Ruwayan Nisa'i daga Anas bin Malik ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bacci a bayan wato muƙama Ibrahim. Manzon Allah sallam yana bacci a bayan muƙama Ibrahim. Wannan ruwayan Anas ne, ruwayan Nisa'i ne. Yana bacci a bayan muƙama Ibrahim, sai mala'ika Jibril ya tashe shi, ya ce masa, hau wannan burak ɗin. Sai manzon Allah ya hau wannan burak ɗin, yana hawan wannan dabba. Ya ce sai muka fara tafiya, muna fara tafiya, bai wuce ni ba, ban wuce shi ba. Kun gane ko? Kenan Jibril yana fiffikensa, shi kuma manzon Allah yana kan burak. Ya ce bai wuce ni ba, ban wuce shi ba. Ya ce muna tafiya da wannan dabba ɗin, burak ɗin, ina kanta, shi Jibril ɗin yana nan, bai wuce ni ba, ban wuce shi ba. Ya ce to bayan ina ban wuce shi ba, sai gamu a Madina. Sai gamu nan kawai sai muka sauka a Madina. Muna sauka a Madina, sai Jibril ya ce mini a'a, kuma lokacin manzon Allah bai zo Madina ba. Sai gamu a Madina, sai Jibril ya ce mini in sauka in yi sallah a nan. Sai na sauka na yi sallah raka'a biyu. Da na yi sallah raka'a biyu, sai Jibril ya ce mini, yana riƙe wato da wannan burak ɗin, sai ya ce mini in yi raka'a biyu. To bayan na yi raka'a biyu, na fito, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye ni, ya ce mini, ka san nan ina ne? Sai na ce ma manzon Allah, na ce ma Jibril, na ce masa wato nan ɗayiba ne. Ɗayiba ba akwai wani ringington da ake sawa, ya ɗayiba, ya ɗayiba ko? Ya ce wato sai ya tambaye ni ina ne nan? Sai na ce masa ɗayiba ne. Sai Jibril ya ce eh, to wannan wuri, ya ce mutanenka za su zo su yi hijira, za su zo su zauna a wannan wuri. Tun manzon Allah bai zo ba, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce za su zo su zauna a wannan wuri. Kaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda suka yi da mala'ika Jibril. Wato sai suka ci gaba da tafiya, suka ci gaba da tafiya, suna zuwa sai suka zo cikin wani sahara. Da suka zo sahara, a baya daji, kamar a ce gaba daji, tsakiya baya daji, gabar daji, kudu daji, sai wani dutse a sahara. Sai manzon Allah sallallahu sai Jibril ya ce masa, sauka ka yi raka'a biyu a wannan jikin wannan dutse. Sai manzon Allah sallallahu sai ya sauka, sai ya raka'a biyu. Da ya sauka ya raka'a biyu. Bayan ya raka'a biyu, sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Jibril ya tambaye shi, ya ce ka san ina ne nan? Sai ya ce ban sani ba, Allah shi ya sani. Sai ya ce to nan shine dutsen da Annabi Musa yake zuwa yake ganawa da Ubangiji, ya karɓi wato saƙo a wajen Ubangiji. Ba Annabi Musa yana zuwa, ga akwai hira ma a Qur'ani ai, wa idh qala ud'u lana rabbaka yubayyin lana ko ai duk wannan dutse yake zuwa. To sai ya ce masa wannan shine dutsen wato da Annabi Musa yake zuwa yake karɓan saƙo a wajen Ubangiji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mu tsaya a wajen ba, daga nan sai muka ci gaba da tafiya, muka ci gaba da tafiya, muna tafiya, muna tafiya, sai muka zo wani wuri wanda ake kiran shi Baitul Laham. Ina? Su Turawa suna kiran shi Bartolome. Kun gane? Sai ya ce masa sauka a wannan Baitul Laham ɗin, da Larabci Baitul Laham ɗin, sauka a wurin. Idan ka sauka ka yi raka'a biyu, idan ka yi raka'a biyu ka zo mu ci gaba da tafiya. Manzon Allah sallam ya sauka ya raka'a biyu, sai ce ka san ina ne nan? Manzon Allah ya ce ban sani ba, Allah ya san wannan waje. Sai ya ce to nan shine inda aka haifi Isa ɗan na Maryamu, inda aka haifi Isa ɗan na Maryamu. Sai suka ci gaba da tafiya. Da suka ci gaba da tafiya, ruwayan Nisa'i kenan, kun gane ko? Ruwayan Nisa'i daga Anas ɗan Malik.